To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru a zauren majalisar dokoki na jihar Kano. Da farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai rai mamaci ne. Wannan abu ya faru ne bisa rasuwar 'yan uwanmu, abokananmu, ƙannenmu kuma yayyenmu bisa iftila'i da ya afku a jiya a ƙaramar hukuma ta Kiru, waɗanda matasa suka tashi daga garin Kiru suka tafi garin Lagos don neman abinci. Allah ya sauka musu da iftila'i na hatsarin mota, waɗanda a jiya a take nan mutum 13 suka rasu, yau kuma ragowar ukun suka cika, su ma ya zama na su 16. Wannan abu abu ne wanda ya ratsa zukatanmu, mun ji ba daɗi. To amma an ce dama dukkan mai rai mamaci ne, mu ma tamu muna nan muna jira. Amma dai abin a tausaya musu ne da su da iyalansu da kuma 'yan uwa, mu da muke 'yan uwansu da kuma dukkanin ƙaramar hukumar Kiru, mutanen da ke ƙaramar hukumar Kiru sun ji ba daɗi bisa wannan rasuwa. Na samu kiraye-kiraye daban-daban na samun labarin wannan rasuwa. A gaskiya abin ya harzuƙa, mun ji ba daɗi bisa wannan rasuwar waɗannan matasa, duba da yadda matasa suke da mahimmanci a cikin al'umma. Shi yasa har ake gaya mana cewar a duk lokacin da wata al'umma ta rasa matasa, to wannan al'ummar abin a tausaya mata ne. Duka waɗannan da suka rasu babu wanda ya haura shekara 40. Daga shekara 35 sai shekara 30 sai ƙasa da haka, su ne dukkansu suka rasu. So kin ga wannan abin a tausayawa wannan al'umma ne, abin kuma a tausayawa 'yan uwansu da iyalansu. Muna fata Allah Ubangiji ya ji kansu da gafara, ya gafarta musu. Kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu tashi da imani. A madadin dukkanin mutanen ƙaramar hukumar Kiru da ni kaina da nake wakiltar su, muna jajanta musu kuma muna yi musu ta'aziyya. Allah Ubangiji ga iyayen wasu da suka rasu, muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa mutuwar ta zamanto hutu a gare su. Na gode, na gode.